Yawwa, assalamu alaikum. Yawwa, gashi nan na zo yau 27 ga watan 6 2024, zan nuna muku yadda ake trading da price action. So yau forex trading zan yi insha Allah. Yau zan yi forex trading ne, amma a result ɗin trading ɗin insha Allah zan kai shi YouTube, zan sa shi a TikTok. Amma wannan zan analysis ɗin da zan yi, zan sa shi a YouTube channel. So sai ku biyo ni a hankali ku gani yadda za mu kasance, za mu placing order, za mu dudduba yanda trading ɗin zai kasance insha Allah. So lamba ta dai 08034673856. Muna nan muna registration, duk mai buƙatar registration sai mu magana insha Allah, sai in tura masa da tsare-tsaren karatukan ya gani. Idan ya yi masa sai registration, sai mu fara karatu da shi. Yawwa, so insha Allah yanzu za mu fara analysis mu gani me Allah zai bamu. So za mu fara dubawa. Za mu fara dubawa. Nan ga wani momentum nan. Mun ɗan samu gap down. Anyway, nan a daily muke. Za mu fara duba daily mu gani. So kun ga karatun da muka yi jiya, shekaran jiya, inda muka yi karatu shekaran jiya, muka ce nan za ka tafi da bias. Kun gani gashi dai tafi da bias, kaga wani katon candle da ya green. So ka gani, karatun da muka yi, analysis da muka yi karan jiya da yan mento, a daidai nan muka yi analysis. So gashi nan kun ga yanda ya ba da riba. So na duba news, amma bari mu sake duba saboda ɗalibai su gani. Su gani, bari in sake duba news saboda ku gani. Kun ga a yanda news yake, 1:30 muna da news a USD, durable goods order. A 1:30 muna da wani GDP, gross domestic product. Yau akwai news sosai. 1:30 muna da initial jobless claim. A gani? So a ƙarfe 1:30 muna da news da yawa yau. So kaga sai mun yi taka tsantsan. Yanzu kuma muna ƙarfe 11. Kaga muna da wajen awa 3 kenan, 12, ƙarfe 1:30, kusan awa 3, awa 2 da rabi gare mu. So kaga cikin awa 2 da rabin nan za mu tsaya sai mun natsu mun samu opportunity mai kyau wanda zai ba mu riba da wuri. Saboda ba ma so news ya riske mu. Saboda in news ya riske mu, anything can happen. To za mu je mu samu wanda currency da zai ba mu riba da wuri-wuri, yanda za mu samu riba mun tashi. So shi abin da za mu yi kenan. Ba ma so mu daɗe a kasuwa sakamakon news. To ga wani guri, bari mu ga muna ranging market a nan. Nan ga shi mun zo. Bari mu duba nan gurin.
Na ganin zai ba mu riba da wuri. Sai dai kuma a 4 hours akwai strong momentum. A 1 hour mun yi breaking 150 EMA. Yes, a 1 hour. Bari mu canza wani. Muna son wanda zai ba mu riba da wuri ne. Ba ma son wanda za mu daɗe a kasuwa saboda news. Ba ma son mu shiga wanda za mu daɗe a kasuwa. Ba ma son inda wanda za mu je mu daɗe. So muna son wanda nan da nan idan mun shiga kasuwa za mu samu riba. So haka muke so. Ga wani nan ma. In kuka duba wannan shi ma ga shi nan downtrend ne, amma breakout. So bari mu ga wannan. Shi ma kusan irin wancan ne. Shi ma kusan irin wancan ne, amma kaman gara wannan akwai tazara tsakanin EMA. Bari mu shiga wannan. Me yasa yake ce min haka? I don't know. Bari mu shiga wannan. Bari mu ga margin ɗinmu. $50 muke so. Margin ɗinmu 100 za mu sa. Za mu sa 100. Mu bar 500 free margin. 85, 90, yawwa, 97 is okay. So nan idan ya ba mu $50 fita za mu yi. Wannan candle ɗin, wannan 1 hour ɗin zai dawo wajen, cikin 1 hour mun samu ribar mu. Bari mu ƙara guda ɗaya. Cikin 1 hour za mu samu target ɗinmu. Saboda idan ya dawo wajen duk da NZD CAD yana da, kun ga yana da ɗan spread, amma ba matsala. Duk inda ya dawo wajen 50 EMA ɗin nan, zai dawo wajen 50 EMA. In dai ya dawo zai ba mu riba. Saboda idan ka duba daily ɗin ka gani zai rejection, maybe zai closing below wannan EMA ɗin. Yawwa. Sannan a 1 hour ka gani, a 4 hours kuma ka ga shi ma ya je ya taɓa 20 EMA, so zai rejecting. Zai rejecting definitely. Sannan nan gurin is very, very strong area. Bari ka gani, bari in zana nan area inda wannan candle ɗin ya buɗe. Akwai probability wannan candle ɗin zai iya zama red ma a 4 hours. Saboda nan muna da strong, kaga muna da support, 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 breakout, resistance, resistance, market ya closing a gurin da rejection. So akwai probability wannan candle ɗin zai dawo ƙasa ya iya mana a red candle. So shi yasa kawai na tafi da sellers. So insha Allah kafin lokacin news ya ba mu ribar da muke so. Insha Allah mun samu good entry point. Yawwa, mun samu very, very good entry point. Kun ga muna downtrend based on Bollinger Band. Even though muna ranging market based on 200 EMA, amma market ya gama ranging a 200 EMA. A gani nan market ya yi ranging, ya yi ranging, ya sai ƙasa. So nan gurin market zai ƙasa insha Allah. So gashi nan yana ba mu loss ɗin $12 dai. So amma na san a die minute zai ba mu riba ba tare da wani ɓata lokaci ba. So muna nan muna registration. Lamba ta 08034673856. Duk mai buƙatar registration sai mu magana, sai in tura masa da tsare-tsaren karatukan namu ya gani. Idan ya yi masa sai registration, sai mu fara karatu da shi.
Amma idan ka yi registration, za ka ɗan yi haƙuri sai mun gama karatu da ɗaliban da muke karatu da su yanzu. Yanzu haka muna da ɗalibai a ƙasa da yawa. To dole sai mun gama karatu da su, sannan za mu fara sabon karatu da sababbin ɗalibai insha Allah. So lamba ta 08034673856. Saboda haka ga munan dai mun placing order mu, tana ta fluctuating, muna jiran ta ta fara ba mu riba. Wannan order za ta ba mu riba yadda ya kamata, ba wani taraddidi. Kun gani yadda buyers ke ta ƙoƙarin sai sun wuce nan area, amma tsakanin 100 da 50 is very very far away. So definitely wannan candle ɗin zai dawo ƙasa, zai dawo ƙasa. Saboda abin da zaka duba, kaga da market breaking 20 sai ya dawo ƙasa, ya kuma yi, ya kuma dawo ƙasa. To nan ma yi breaking zai dawo, zai dawo ƙasa insha Allah, zai ba mu riba. So bari mu jira mu gani. Gashi yana ta tafiya loss na $15 har $18 yana kaiwa. So amma dai zai ba mu riba. Analysis ɗin mu daidai ne insha Allah. Analysis ɗin mu daidai ne. Sannan kuma nan in ka duba nan ma muna da engulfing zone fa nan. Very nice one a downtrend. Nan zone ne gashi nan mai kyau. Yawwa. Sannan wannan candle ɗin akwai rejection sama da ƙasansa. Yawwa. So bari in ɗan yi pausing zuwa anjima sai in dawo. In ya fara ba mu riba sai in dawo, sai mu ga me Allah ya ba mu. Bari in ɗan yi pausing. To masha Allah, alhamdulillah. So gashi nan na dawo, kun gani. Kun ga trading fa gaskiya wannan trading ya daɗe. Na ɗan je wani guri ne. So duk da an yi news na san zai bani riba, shi yasa ban fita ba. Saboda na ga news ɗin bai wani affecting ɗin wannan currency da na shiga ba. So news ɗin kun san a USD ne. So a wannan candle ɗin ya bani riba, amma bai bani target ɗina ba, ya bani kusan $40. So a lokacin ina busy, shi yasa ban fita daga trading ba. A wannan candle ɗin na shiga trading, ya bani riba da ya kamata a ce na fita daga trading, amma ban samu na fita ba har ya koma yi sama. So cikin ikon Allah kun ga gashi nan kuma yanzu bari mu je 1 hour, anan za ku gane cewar ya bar riba. Kun ga inda muka shiga trading. Kun gani? Bari ku ga inda muka shiga trading. Kun ga a wannan candle ɗin muka shiga trading ɗinmu. Kun gani? Kun ga inda muka shiga trading, amma market ɗin sai da ya zo nan. Ka gani? Sai da ya zo nan sannan ya yi sama. Sai da ya zo nan gurin ya bani kusan $50 ɗita. Kusan $50 ɗita sai ya sama. So amma na san tun da dai ranging market muke, dole market zai dawo, shi yasa kawai na rabu da shi. Kaga da ya zo nan 20 EMA, 100 EMA, sai ya yi dark cloud cover. Jiya mun yi karatun dark cloud cover fake breakout. Yan mento gashi yau na yi trading da fake breakout na dark cloud cover. Kun gani a me? A 1 hour gashi nan mana 100 EMA fake breakout, dark cloud cover, a ranging market, flat Bollinger, flat 50, flat 100, flat 20. Kun gani? So market sai ya zo yi dark cloud cover, ka gani gashi ta yi unfolding. Kun gani still market yana yin ƙasa, ga riba ta nan a $55. Kun gani? So shi yasa ban fita ba, ya bani kusan $50 ɗin fa. So amma I was busy lokacin, na ɗan fita na je wani guri ne. Amma tunda na ga lokacin da aka yi wannan, ya suna shi, ina duba news, da na ga lokacin da aka yi news bai wani affecting, tunda bai shafi currency na ba, bai shafi currency da zan trading ba. Ban sani ba kuma yayi zama impact news ɗin yayi ya shafi kasuwa. Bari mu gani a USD ne, currency mai USD. Kaga news ɗin ma bai yi ma wani ƙarfi ba sosai. Kun gani duk ga currency mai USD, amma bai Bai yi wani ƙarfi yadda ya kamata ba. So anyway, so shi yasa ban fita daga trading ba. Gashi na cikin Allah kun ga yana ta bani riba. So ina ga it's time for me in fita daga trading da 'yan kuɗaɗe na da 'yan riba ta. Yes, gashi nan kun gani, in kuka duba ga riba ta nan dala 60 fa, $60. Kun gani, $60. So insha Allahu a duk mai buƙatar registration, muna nan muna registration a lamba ta 08034673856. Duk mai bukata sai mu magana, sai in tura masa da tsare-tsaren karatuttukan, sai ya gani. Idan ya yi masa, sai ya registration, sai in fara karatu da shi. Bari rubuta lambar saboda masu yawan tambaya: 08034673856 ita ce lambata. Ni mai bukata sai yin magana, insha Allah sai in tura masa da tsare-tsaren karatukan ya gani. Idan ya yi masa, sai registration, sai mu fara karatu da shi. Amma duk wanda ya registration sai ya yi haƙuri mun gama karatu da ɗaliban da muke karatu da su, sannan za mu fara sababbin ɗalibai. So gashi nan yanzu insha Allahu zan fita da riba ta kamar yadda kuke gani. Zan fita daga trading. Gashi nan dala 65 fa, kun gani, $65, sai tafiya yake. Kun gani, kun ga daily, kun ga yadda daily nan yayi. Na gaya muku ƙasa zai definitely. Saboda nan abinda zaka duba dama ne muku bayani. Nan kana da support and resistance, very strong one, very strong support and resistance inda market zai rejection. So haka trading ake trading da rejection. Kana down trend, kun ga minor trend dina down ne, minor trend dina down ne, gashi. Sannan ka duba nan, ka gani, ka ga resistance, ka ga support, ka ga support, ka ga me support. Market ya zo nan ya yi breaking, so definitely market zai rejecting. So shi yasa kawai sai na tafi da sellers ana. Na san definitely na bi trend, na bi minor trend. Minor trend din na me down trend, major fa slightly up based on EMA, ranging based on me Bollinger. Amma an ka duba nan dan breakout kaɗan na Bollinger, sannan mun yi breaking 50 EMA din nan. So maybe market, na gaya muku, zai closing below 50 EMA. Ina jin sanda nake analysis na gaya muku akwai probability market zai closing below 50 EMA. So shi yasa kawai sai na tafi da sellers. Gashi nan yana ta fluctuating, amma zan fita. Zan fita da yan riba ta insha Allahu. Gashi nan $60 yana zuwa 60, yana zuwa 58, 60. So anyway dai $50 ne targeting. Alhamdulillah, tunda na samu a zan fice da riba ta. So lamba ta dai 08034673856. Duk mai bukata sai mu magana, sai in tura masa da tsare-tsaren karatuttukan namu ya gani. Idan ya yi masa, sai registration, sai mu fara karatu da shi. Sannan ku ci gaba da bibiyan mu a wannan ɗinmu, Crypto Forex Traders, TikTok account ɗinmu mai suna Crypto Forex Traders. Da Allah ci gaba da bibiyan mu a Crypto Forex Traders. Muna nan muna kawo muku a zafafan bidiyo masu kyau a can. So a ci gaba da bibiyan mu insha Allahu. So gashi nan na fita da riba tata $60 cikin ikon Allah. Target dina dama a $50 ne. Kun gani, gashi nan sai kasa yake ta yi. Mun samu strong pullback daga 20 EMA. So haka price action nake. Idan dai har ka iya, baka da case, ka riga ka gama. So kun ga ɗalibai yadda ake rejection trading. Ka nemi trend direction, sai ka samu ka yi rejection trading. Is very very simple and is very very profitable based on price action. Inda har ka san yadda za ka yi rejection trading, ka riga ka gama da kasuwa, ka samu opportunity, sai ka yi trading ɗinka.
Illa iyaka ka samu direction ɗin market. In a uptrend kake, ka yi trading a support. Idan a downtrend kake, ka yi trading a resistance. In a ranging market kake, ka samu sellers area ko ka samu buyers area ka tafi da buyers, ko ka samu sellers area ka tafi da sellers. Very very simple and profitable. Inda har ka riga ka yi understanding yadda za ka yi trading, za ka gaba ka samun matsala, za ka rinƙa samun riba yadda ya kamata. So ina ga dai daidai gwargwado, alhamdulillah, mun samu riban mu, target ɗinmu. To anan za mu tashi. So na gode, sai an jima. Kar a manta a yi subscribing wannan channel, a sharing, a rinƙi yin comment. Sannan shi ma akwai channel ɗinmu mai suna Crypto Forex Traders a TikTok account. Sannan kuma a duk mai buƙatar registration, muna nan muna yi, sai mun magana insha Allahu. So na gode, sai an jima.